Matashin malamin nan Dr. Hussaini ya faɗi wasu malamai daga cikin malamai cewa su ne suke janyo wa malamansu zagi. Domin a cewarsa malamai ne kwaɗayayyu waɗanda suke zuwa gindin 'yan siyasa suke bibiyar su domin samun abin na goro. Wannan ta sa Dr. Hussaini ya zauna ya zayyano wa al'umma su domin gane su a cewarsa. Ko yaya al'umma za su ji ganin sunayen malamansu a cikin sunayen da Dr. Hussaini ya lissafo? Ku bi mu a shirinmu na gaba domin jin shirin yadda ta kaya a kan wannan magana.
Zan lissafa sunayen malaman da suke ƙin Kwankwaso ba don komai ba sai don shi Kwankwaso baya ba da kuɗi. Kwankwaso mutum ne mai amana. Daga cikin waɗannan ruɓaɓɓun malaman da suke jawa malamai zagi, suke zubar da ƙimar ilimi, akwai wannan aramma Ahmad Suleiman ɗin nan, makarancin Ƙur'ani mai zubar da ƙimar Ƙur'ani. Allah ya gama baka daraja da komai ta Ƙur'ani, bai san darajar ta ba. Ya aske gemu, ya je wajen wanne mai addu'a, ya je wajen wancan mai addu'a, a gan shi da mata 'yan fina-finai yana hoto, har matarsa ta auren sunna ya ɗauko ya yi hoto da ita. Sannan akwai Malam Lawan Triumph, shi ma haka ya sassaƙe gemu, sannan kuma ya je wajen wannan ɗan siyasa, tafi wajen wannan ɗan siyasa, ya bayyana adawa da ƙiyayya da zalunci wa Kwankwaso. Kuma ƙarshe shi ma ga ya ɗauko matar shi ta sunna, wai zo suna hotuna da su. Annabi ya ce kar ku yi hoton nan, haramun ne, saboda ku mutanen banza ne. Sannan akwai wani gajiyayye nan, waye waye Bukhari suke ce mishi, Malam Bukhari, shi ma dan neman suna wai zai fashin baki akan maganar Kwankwaso da ya ce wato tayal a yi shi da kaushi kaushi da waye, wai har zai zo ce wai yana nufin a zubar da jini. To gashi nan Allah ya kaddara abban da ba kwa so ya zo dan iyayenku. Dole mu faɗa da wannan, ku ba a matsayin malamai muke muku ba. Kar ma wani ya fito ce malaman sunna ne, a matsayin su ne na 'yan siyasa kwaɗayayyu, mabarata, 'yan baƙin ciki, masu bayyana sharrin mutum ba sa bayyana alkhairinsa. Kwankwaso kowa ya gani matarsa mutu hajji ba, kuma ya kare wannan amanar da Allah ya basa. Abba bai taɓa ɗauko matarsa ba sun yi hoto da ita ba ya sa a duniya, amma ku wa'innan da sunan malinta, ya fi ku addini, ya fi ku fahimtar addini, ya fi ku kiyaye saƙon da manzon Allah ya bar mana. Wallahi, wallahi, wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan kwaɗayi da kuke, ku Gawuna da kuke cewa kaza Gawuna Gawuna nan da za a bikin 'yar gidan Ganduje zuwa ta yi shiga banza suna dina suna rawa, me yasa ba ku yi magana ba? Bidiyon dala ba ku gani ba ne saboda ku munafukai ne? Shin akwati da aka suka sata 'yan sanda suka kama su Gawuna da su Garo, me yasa ba ku yi magana ba? Ba ta aka shi mahaukaci ba ne? Kuka yadda kuma za ku goyi bayan mahaukaci? Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi dan wannan kwamishinan shari'a da kuke so da kwamandan Hizba, to Daurawa yana nan zama daram, babu wani wanda zai isa. Inda a ce mutanen nan an sauke Abba an ɗora wannan Gawunan, da tun za su fara cewa ai laifin ba ku da kuɗi kuna zagin malamai. Mu ma malaman ne da ta'arifin malinta. Babu wani wanda zai zo a riga ta siyasa. Dama shiru muka yi muku, kuma muna addu'a ne, mu mun mai da lamarin mu ne zuwa ga Allah, Allah ba mu nasara. To don haka mu muke cewa matasa a tattausa kalamai akan malamai. To don haka ba malamai ba ne wa'annan za a taɓa. Fagen karatu in an zo malamai ne ku, amma fagen siyasa tunda kun ce ba za ku ja mutuncin ku ba, ba za ku riƙe darajar da Allah ya muku ba, sai kun nuna san kai, self-centric, you are self-centric, fuck. An gaya muku wannan maganar. Da haka dole ne mu fito mu ayyana sunayenku. Allah ya yarda Abba ya wuce, kuma dama shi muke fata. Duk maki kai ko maki ne mutum, wala ya kalli Abba abin da yake a Kano dan iyayensa sai ya ce Abba mutumin kirki ne, yana abin da ya dace. Kai Gawuna da ka fito kake wannan maganar, wani dama can ka taya shi murna, sai da ai wallahi ba lada wannan hakurin da kai. Asabar inda sadamatul ula, ana samun lada haƙuri na yayin karo na farko da an ce ya haƙuri ne, ya haƙurin dan Allah. Amma sai da ka buga kaga ba sarki sai Allah, saboda ka mai da mutane gidadawa mai tauhidin ƙarya. Ba da Allah al'umma ina jan hankali a dai yan Kwankwasiya a daina cin mutuncin gemu da wani abu da ya shafi sunnar Annabi Muhammad ko shekarunsa. Mu dinga duba wannan bayan siyasa akwai rayuwa. Duka wannan abun nasara mu ɗauka Allah ne ya ba mu, su kuma ya nuna musu cewa wannan zalunci nasu ba zai je ko ina ba. Kuma Allah na ƙaunar ka da rahama Gawuna, da Allah ya sa baka kwaci haƙƙin wani ba an baka. Me zai amfane ka? Da ku ruɗa mana Kano, ku rikita ta, kun hana ta zaman lafiya. Ku duba yadda Okoro ya sa farin ciki a fuskan mutane ta.
Hanyar tabbatar da adalci kawai. Da haka wallahi muna kira gare ku, ku iya bakinku da duk wani ɗan iskar ɗan adawa. Ba mu hana ku adawa ba, amma me ka san abin da za ka dinga faɗa. Wannan ita ce abin da muke faɗa. Kar kuma wani ya zo ya ce a'a, mu wa'innan da suke jingina kansu da malanta, dan malamai malamai ne, amma a fannin siyasa 'yan siyasa ne. Yauwa, su Barista, su Malam Bukari, su Ahmad Suleiman, su shi Malam Triumph, duka malamai ne, amma dai masu saɓan Allah ne, masu goyon bayan ɓarayi ne akan mutanen da ake ganin mutanen kirki ne a zahiri suna yi. Ba mu ce dole sai ka yi Kwankwaso dole ba, amma Kwankwaso uba ne a siyasar Najeriya ko Afirka gaba ɗaya yanzu. Duk wannan abin da kuka mun fito muna yi ba fa dan mun fi son su ba ne ta fuskan malinta ba, ta fuskar siyasa ake magana. Kuma an zo magana adalci, ba a kallon malami, ba a kallon wanda ba malami ba, adalci muke kalla, ba a kallon musulmi ko wanda ba musulmi ba. Kawai muna kallon adalci da mutumin da ke kyautatawa al'umma. Dole ne mu tsaya a jihar Kano mu tabbata da cewa malamai in sun kiyaye mutuncinsu, za a kiyaye mutuncinsu. Ai ba ku kaɗai ba ne malamai. Malamai a Kano suna da yawa. Me yasa sauran duka ba sa nuna adawarsu, ba sa yin Kwankwaso, ba sa yin NNPP? Ba mu ce dole sai ka wannan jam'iyyar ba, domin ba ita kaɗai ba ce addu'a a jam'iyyar adalci ba, ba a gina ta kan Qur'ani ko hadisi ba, amma mutanen da ke cikin muke kyautatawa zato. Wallahi inda Gawuna yau ba a kama shi da sata ba, bai goyi ba me a tafiyar Ganduje gaba ɗaya, babu wani abu da ya gama. Amma Abba lokacin shine wato ya jagoranci ayyuka da mafi kaso 70 cikin 100 ayyukan da Kwankwaso ya a Kano, Malam Abba ne su. Da haka addu'ar iyaye ba wasa ba ce, ta fi ta malamai, ta fi ta kowa, kuma mahaifiyarsa ce, kuma yana mata biyayya, kuma ya ci gaba da yi, kuma wannan sata amsa ce wa kowa. Da haka wannan haƙuri da kai Gawuna, kada Allah ya sa ka haƙura Gawuna. Gawuna, kada Allah ya sa ka haƙura, kuma wallahi baka da lada, domin Annabi ne ya faɗa. Lokacin da aka yi abin ka haƙura mana, sai yanzu da ka buga kaga babu sarki sai Allah, ka buga ba mafita, no way out, wai sannan zaka dawo ka ce ka tuba, wai ka haƙura kai, wai kana mai fata alkhairi. Kada Allah ya sa kai wancan din ma da kai ai bai kai zuciya ba, tunda ka je kai yadda ka tafi ƙara. An tsaya ana gwada ka, an mai da ku gidadawa, suna ziga ku so na Alibaban, shi ma Gandujan sun mai da shi soko, gashi nan shi ma zai biyin babu, za a ƙwace shi ma kuma kujerar ta shugaban jam'iyya. Wallahi ba ku ga komai ba. Kuma insha Allah, kamar yadda muka ce Abba sai yayi takwas, insha Allah sai yayi takwas. Mutu bi ghaizikum, sai ku mutu da bakin cikin ku wallahi. Jihar Kano jiha ce ta masu kishi. Duk wanda kaga baya son Kwankwasiya ko baya kishin wannan tsarin na Abba Gida Gida, wallahi ba dan asalin Kano ba ne. In ku dan asalin Kano ne, makwaɗaici ne, mabaraci ne, almajiri ne, azzalimi ne, mai son ya ga an kuntata wa al'ummar manzo Allah. Duk yawan jama'an nan da suke son Abba, wai ka ce wai ƙuri'un sa ba na gaskiya ba ne? To wallahi ko layi za a yi ƙato bayan ƙato, na rantse da Allah sai Abba ya wa Gawuna kayan rabani da yaro. Kamata ya ma a dawo a ƙara sabuwar rantsarwa, a ƙara sabon celebration, saboda sun zo sun ɓata mana lokaci, sun ɓata mana rai. Mutanen banza, mutanen wofi. APC ta ruguza Najeriya, ta ruguza ƙasar nan. Gashi ma Buhari yana murna da ƙarin mai. Duk ƙarƙashin wannan APC ce irin wannan abun. Malamai da aka ce a Muslim Muslim take, kuna ganin shine mafita, gashi na irin matsalar da ta faru. Da haka mu yanzu Okoro ya mana adalci, shugaban alƙalai. Haka yanzu duk wanda ya fito adalci za mu duba. Ba ruwanmu da kai musulmi ne ko arne, adalci. Idan mu ya buɗe, al'umma mu waye, Zamfara da sauran garuruwa da crisis ke faruwa, randa ku. Wallahi ina ba advisably ku buɗe idon ku, ku kalli cewa kar wani malami ya zo ce zai muku ci da addini. Siyasa, ka cire hularka ta malanta ka aje ka shigo siyasa, sai mu buga da kai. Da haka a matsayin ɗan siyasa ne nake magana, mai ƙaunar Kwankwasiya da tsarin Kwankwasiya da Abba Gida Gida, muka jijjiga wannan tafiya kuma ta kai ga ci. Ba a na zauna ba ne a matsayin nan kujerar malinta ba. Yauwa, ba a matsayin malinta nake magana ba. Kar wani ya zo ya ce malaman Ahlus Sunna ne ko malaman gidan Gumi ne, kai ko malaman wane ne. Wannan abin da suka yi mutanen banza ne. Kaga mutum ya je wani ɗan siyasa yana ƙasƙantar da kansa, yana wa azzalimi addu'a akan mai gaskiya. Kai, wa'innan malaman suna so su ga rahamar Allah kuwa? Wa'innan mutanen kirki ne? Dole ku ji yara su raina ku, dole ku ji yara su raina ku, mutanen banza. Tsakani da Allah, a irin wannan yanayin da muke ciki, wai kuma da an yi magana ku zo ku ce wannan wai malamai ne. Kuna da yanci ku siyasa ku, amma fa a matsayin 'yan siyasa ba malamai ba. Babu wani ɗan iska da zai fito ya ce zai ci mutuncin Kwankwasiya, duk alkhairansu ba zai bayyana ba sai dai sharri.
Kuma mu ƙyale shi. Wallahi za ku sani, tunda muka karatun addini, muka yi na boko, kuma muka fahimci adalcin da Kwankwaso ya mana, dole mu biya shi. Mu 'yan halak ne duka, ba wanda ba a ba ankon uniform na Kwankwaso ba. Da haka dole ne mu fito mu nuna Kwankwaso halacci ta tsotse littattafai komai a lokacinsa, free education, duka abubuwa ba za mu manta ba. 'Ya'yanmu da jikokinmu ma sai mun ce su yi Kwankwasiya. Da haka duk wanda ya ga ba zai Kwankwasiya ba ya je, amma duk wanda ya fito mana jahilci, to wallahi za mu nuna masa jahilcinsa a siyasa ƙarami ne. Za mu sa kuma yara su tsige mai dukkan mutuncin da yake tunani yana da shi.